Akwai wani ciwo da ke damun mata, wanda da yawa idan ya kama mata, in ma ya kasance yanke wajen za a yi, shine abin da ake ce masa kansa. Za mu yi magana ne akan kansa guda biyu. Na farko breast cancer da kuma cervical cancer, kansan bakin mahaifa. Duk macen da ta ga jinin al'adanta yana zuwa ya ƙi ɗaukewa, abin da ya kamata ki garzaya asibiti, ki je a miki gwajin bakin mahaifa. Ki ga mace ta yi wata jini ya ƙi tsayawa, ko a wata ta yi jini 5, ki garzaya asibiti ki je a miki gwajin kansan bakin mahaifa. Idan kuma mamanki ne guda ɗaya, breast ɗinki kika ga ɗaya ya fi ɗaya ko ya yi ƙurji, kada ki yi saurin fasa shi. Akwai asibiti kusa da ke, imma ki je babban asibiti a miki gwaji. Idan an tabbatar da cewa kansa ne, sai ki yi ƙoƙari likita ya ɗora ki akan magani. Kada mu zamo muna treating kanmu da kanmu, da kin ji abu kaza yana damun ki, in ba an giya miki ga abin da zaki ba, ki je ki sayi magani. Wannan yana da matsala. Amma me maganin kansa a magani na musulunci? Duk wanda ta tabbata tana da kansa a jikinta, ga abin da zaki nema. Ba mun san ganyen gwaiba ba? Eh? Ki nemi ganyen gwaiba, ki tafasa shi, ki tace, ki sa shi a firij, ki ajiye ya zama ruwan shanki. In Allah ya yarda, duk mai kansa na nono, Allah zai bata lafiya. Idan ma kansa ne na bakin mahaifa, idan ba a gane shi da wuri ba, ƙarshen ta mahaifar ma sai ki ji an ce sai an cire ta. Akwai abin da ake ce masa ta, shine ita kanta mahaifan sai an tumɓuke ta. Da duk wanda aka ga alaman tana da wannan, kafin yayi nisa ya kai ga wannan, za ki iya samun ayaba da tafarnuwa. Ayaba da tafarnuwa, kun san tafarnuwa yana nan kamar albasa ne, ba garinsa ba, asalan shi. Sai ki ɓantari salam, sai ki sa a bakin ki tauna, sai ki gutsiri ayaba ki tauna su tare ki haɗiye. Ayaba ƙulli ɗaya, tafarnuwa sala ɗaya wanda bai wuce kamar haka ba, kina ci. In don kina da kansa na nono ko kansa na bakin mahaifa, insha Allahu Allah zai baki lafiya. Wannan shine maganinsa na musulunci. Maganinsa na me? Na musulunci. Kuma warkewa ake da izinin Allah, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzala lahum shifa. Babu cutar da Allah ya saukar face Allah ya saukar mata da magani. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna nan a cikin suratul.